Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya gabaki ɗayanmu. Muna wa kowa da kowa barka da wannan lokaci. Da fatan kowa kuma ya yini lafiya. To ‘yan uwa, yau ma dai mun kawo muku wata sabuwar tsaraba. Ita kuma wannan tsaraba yadda amfaninta yake, wato ina ta fannin ilimi ne, wato ina ‘yan boko wanda suke jarabawa. Don Allah don Annabi su yi wannan sirri. In dai sirri ne wanda ake jarrabawa. Kai, in dai neman ilimi ne, don girman Annabi a yi wannan sirri mai albarka. In sha Allahu, wallahi tallahi, in Allah ya so ya yarda, sai an ga canji da yardar Ubangiji. Eh, ‘yan uwa, wannan sirri yana da ƙarfin gaske in dai har aka yi shi ɗin. Sabida kamar da muke gaya muku ne, duk abin da kuka ga mun saki a cikin wannan gida mai albarka, to sai mun gwada shi. Ko ba haka ba, ‘yan uwa? Kuma kamar yadda muke gaya muku, duk sirri in dai muka sake, to muna shan gaya muku kuna ɗauka kuna jarabawa. Domin in kuna ɗauka kuna jarabawa, to shine fa za mu san, wato ma'ana kuna amfani da abubuwanmu ko ta wajen fannin kira haka, in sha Allahu. Eh, yadda ake yin sa wannan sirri mai albarka mai kuma ƙarfin gaske in har an yi ɗin, in dai a kan ilimi ne, fannin ma jarabawa, a ce ma kuna jarabawa wajen karatu haka. To don Allah don Annabi a yi wannan sirri mai albarka. Eh, shi wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Ga ta nan ne. Ƙafa ana yin ta ƙafa tara, so tara kuma kwana 9. Eh, yadda ake yin ta aka fara rubutun. Kuma wato in za a fara rubutun ya kamata dai a fara kamar ranaku haka, ko Laraba, ko Lahadi, ko Litinin, ko Alhamis ake so a fara. Eh, in sha Allahu. Kuma daga zarar an yi wannan rubutu, ya zamanto da sassafe ne kafin ka ci komai, ya zamanto wannan rubutu shine za ka fara sawa a cikinka kenan. Eh, kuma ba wai iya rubutun za ka sha ba, dole za ka samo zuma. Eh, sai ka soma sa zuma tukunna, in ka wanke rubutun in za ka sha, sai ka sa zuma a ciki. Eh, sai ka shanye. In sha Allahu to za a ga biyan buƙata, amma fa kwana 9, ƙafa tara, kwana 9, ƙafa tara sau tara zan ce, ƙafa tara sau tara kwana 9 ake yi. To don Allah ‘yan uwa, wallahi ku jarraba wannan ku gani. Saboda mujarrabin ce wannan. Wannan ba kokwanto a kanta da yardar Ubangiji. ‘Yan uwa, in kuka jarraba kuka gani, to in sha Allahu za ku yi godiya ga Allah, ga Ubangiji in sha Allahu. Kuma ma za ku, ma'ana za ku mana addu'a. Kuma sabida shi addu'a da kuke gani, ba wai addu'a ba wai sai malamai ba. To, wato akwai fanni na addu'o'i da dama wanda mutum shi ma in ya ɗauka zai yi. To amma wani bai san logar addu'ar ba, bai san kuma lokutanta ba. Ai kuma ita ma addu'a tana lokutanta, ko ba haka ba? Za ka dubi lokacin da ya fi falala da lokacin da ya fi, wato ma'ana lokacin da ake ma'ana karɓan addu'o'i da yardar Ubangiji. To ‘yan uwa, za mu bar ku a nan. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka.